Muna nazari wajen fito da irin waɗannan al'amura domin amfanar da al'ummar duniya, domin wata dai guda ɗaya ne a duniya kuma manazil guda 28 ne. Ya zama duka wanda bai ɗaura aure ba, idan Allah ya sa yana da sha'awa, idan muka fitar za mu sake shi a duniya ya zaɓa domin ci gaban rayuwarsa. Sannan wanda aka ɗaura yake cikin matsala, za mu fitar da sunayen Allah ta kan wannan manazil da zai ɗauka shi da kansa ya roƙi Allah domin Ubangiji ya canja masa, ba sai ya je kotu ko ya shiga cikin halin fitina ba. Abin da yake tafe da ni shine jan hankali da kuma tunasar da al'umma bisa al'amarin da zai zamanto nasara da kuma kuɓuta daga cikin al'amura na damuwa cikin taimakon Allah.
Kamar me kenan?
Abin da nake nufi shine, a yau idan muka kalli kotunanmu da gidajen masu unguwanni, abin da ya fi jan hankali shine kullum matsala ta auratayya. Yau a ce an yi aure, an zo a yi sulhu, gobe kuma a ce an yi aure, cikin ƙasa da wata 6 an rabu. To wannan dalili ya sa na lura da waɗansu al'amura, na zan kuma taƙaita kaɗan daga ciki domin ƙara wayar da kan al'umma, faɗakar da su domin samun ingantaccen aure a tsakanin al'umma.
Shi wannan batu da kake yi, bincike ka yi ka gano akwai wannan matsalar ko ka me fa?
Wannan na yi bincike a matafiya ta ilimi. Alhamdulillahi, ni masanin ilimin taurari ne daidai gwargwado, kuma ina rayuwa a cikin 'yan uwa da kullum suke zuwa da bayanai wanda nake ganin akwai damuwa har idan ban fito da wannan al'amari ba domin sake samun daidaiton al'umma.
Su wa'innan matsaloli wanne ne wanda aka lissafa mana yanzu?
Da farko, matsalar da ta fi faruwa take sawa zamantakewa ta aure ta samu naƙasu shine niyya, yadda aka gabatar da niyyar neman auren. Da yawa al'ummarmu suna shirya neman aure bisa wata manufa, a lokacin da suka rasa manufar sai su kasa haƙuri a cikin auren, wanda kuma shi aure ibada ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma da na lura da shi shine rashin gaskiya a tsakanin al'umma, mu da muke neman auren ga matan da matan kuma da muke ƙoƙarin ƙulla alaƙa da su, wanda wannan matsala ce. Sannan abu na uku kuma shine zaɓen abokin zama, kamar yadda shugaba ya ce a shi aure ka yi nazari ɗayan abu huɗu ake so, to amma ka zaɓi ma'abociya addini. Da yawan mu muna tafiya inda muka san akwai wani danshi na kuɗi domin amfana, sanda muka rasa to sai i zama ba mu iya ci gaba da riƙe auren ba. Abu na gaba shine a waɗanda suke manazarta a matakai na ilimi suna taka rawa matuƙa wajen raba aure a tsakanin al'umma. Ina nufin auren da an yi shi ana zaune za su shigo tare da bayanai wanda za su sanya gaba da ƙiyayya har ta kai ga rabuwa. Waɗansu kuma in an zo suna ƙoƙari wajen ganin cewar sun lalata wannan auren tare da ba su da haƙiƙa a cikin al'amarin, ko kuma sun taƙaita wajen bincike. Misali, duka wannan guda ukun na yi bayani a kansu a taƙaice. Na huɗun shi nake so zan ɗan faɗaɗa kaɗan.
Wanne kenan?
Na huɗun shi ne manazarta da suke hukunci akan matsalar aure, wanda yanzu shi ne abin da yake taka rawa a cikin zamantakewa ta al'ummarmu. An zo wajenka ana tsammanin cewar za ka bi hanyoyi na ilimi domin bincike ko bayani akan matsalar aure, sai ya zama hanya ɗaya mutum ya bi, sai ya ce wannan auren nan ba shi da kyau saboda dalilinsa ƙwaya ɗaya. Ya manta akwai hanyoyi da suka kai sama da guda 10, wanda idan kana son adalci sai ka bi mafi ƙaranci shida ko bakwai. Idan ka samu ɗaya ta yi daidai, sai ka koma cikin Alƙur'ani da sunayen Allah ka fitar da mafita ga wannan al'umma domin samun daidaito a ciki. Dalili shine akwai wanda izo gabana yana son zai auri wata mata hafiza ce ta Alƙur'ani, hasali ma tana da makaranta tana tarbiyya. Sai da auren ya zo, sai wani daga cikin manazarta ya gaya min wannan auren ba shi da kyau. Na ce kamar yaya? Ice auren tara ne. Na ce baƙin cikin da na yi na farko da baka gaya min akan lokaci ba sai da ka rabu da ita. Ya ce yanzu akwai ‘yata daga Adamawa ya zo, ita ma auren nata ya zo dab da na tambayi wani manazarci sai ya ce auren ɗaya ne.
Mene auren ɗaya ne, meye auren tara ne?
Abin da ake nufi da wannan, akwai hanyoyi da yawa na ilimin hisabi.
Wanda ake ɗaukar sunan miji da sunan mata a haɗa, a ɗauki wani abu da ake cewa usi, shine bakwai, a haɗa sai a dinga kwashewa da tara tara. Idan ɗaya ce ta ragu sai a ce auren ɗaya ne, idan biyu ce sai a ce auren biyu ne, ma'ana ya fi kyau a fahimtar su. Idan uku ne sai a ce ba shi da kyau. Saboda me? Suna ba da hukunci da cewar ai iyaye a ‘yan uwa za su shigo wajen ganin cewar al'amarin nan bai gudana ba. Idan huɗu ne ana mai hukunci da rashin kyau, idan biyar ne ana mai hukunci da sa'idin aure, idan shida ne ana mai hukunci da rashin kyau, idan bakwai ne ana mai hukunci da sa'idin aure, idan takwas ne ana mai hukunci da sa'idin aure, amma bai kai kamar auren biyu da auren bakwai ba da kuma biyar. Sannan idan tara ne ana mai hukunci da nahisanci. Lokacin da aka zo gabansu suka ajiye wannan hukuncin, sai ka ga mai son yarinyar da ita yarinyar an rabu, ko da kuwa suna da kulawa da addini da tarbiyya. To wannan nake ganin taƙaitar bincike ne.
To ana iya ganowa kafin a yi auren, misali a ce wannan auren na kaza ne, su ma'auratan suna iya ganowa?
Su ma'auratan ba sa iya ganowa. Akwai waɗansu da suke bin a matakai na bincike, kamar wani littafi na Abu Ma'ashar Falaki wanda ya kawo, to sai su tsaya a iya wannan su yi hukunci. To illa akwai wasu iliman, akwai littafi da ake kiransa Majmu'u Sa'atul Khabar, shi kuma lokacin da aka zo gabanka da lokacin kake hukunci, kuma ya ɗari wancan hukuncin da su masu wancan bayanin suka yi. Sannan akwai waɗanda suke bin hanyoyi na ilimin ramli, bayan an fitar shi ma su yi hukunci. Akwai waɗanda suke bin hanyoyi na ilmul kaffu, a kalli tafin hannun duka ɓangarori biyun a yi hukunci da sa'idancin aure ko rashin sa'idanci, ma'ana mai kyau ko rashin kyau.
Yana da kyau kenan wataƙila ma'aurata su dinga sanin wannan abubuwan kafin auren.
Wannan ba shi da wani alaƙa da sanin ma'aurata, illa waɗansu al'umma daga ciki waɗanda suke neman bincike a cikin abin da ya shafe su, su sukan faɗa hannun irin waɗannan, waɗanda ƙarshe kuma ya zama musu sababi na faɗawarsu cikin matsaloli ko damuwa. Domin shi shugaba abin da ya faɗa, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To kaga wannan ita ce hanya wacce al'umma ya kamata su lura da ita. Tare da haka ina so zan ƙara fahimtar da su waɗanda suke ƙoƙari wajen kawo fitintunu a cikin aure da cewar kamar yadda na zo Freedom yanzu, hanyar da na biyo an rufe ana aikin kwalta, sai na bi ta wata hanyar na zagayo na zo. Ashe akwai hanyoyi da yawa da idan al'amari ya faru za a iya bi domin maganta shi. Isa Ubangiji ya ce yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Ma'ana kowanne al'amari akwai sunan Allah da ya munasaba da wannan domin warware wa al'umma damuwa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da nake so in fito da shi, akwai Al-Imamul Ghazali wanda ake ce masa Hujjatul Islam. A cikin littafinsa a Al-Ghazalil Kabir an kawo irin waɗannan bayanai na auratayya wanda yake da alaƙa da manazilul qamar. Kamar yadda malamai masana ilimin hisabi suke kullum gaya mana ayar a cikin Alƙur'ani, ita ce a cikin tana cikin surati Yunus kuma aya ta 5, wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila. To kalmar manzila ta zo, me hikimar? Li ta'lamu adadin sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika, sorry, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To sai ya zama ta kan wannan ayar da ita ne ake fitar da kalanda da shauran al'amura da za su amfanar da al'umma. To sai muka koma a matsayi na bincike, shin kalanda kaɗai za a iya yi ko akwai al'amuran rayuwa? To a nan ne sai muka gane cewa akwai manziloli guda 28. Kowace manzila idan kamar ya shiga ciki akwai hikima da Ubangiji ya saka a ciki wanda ake so mu lura domin mu shirya al'amuranmu cikin tsari. Duka waɗannan al'amura na masu bincike da suke faɗa, duka ka ƙaddara ma sun faɗa, duka in ma ya faru, in ma haka ne, idan kamar ya shiga cikin manzila aka ɗaura aure a wannan manzilar da ta zama sa'idiya, to an wuce duka waccan magana. To me isa ba za mu dinga fito da wannan ga al'umma ba?
Maimakon raba aure a tsakaninsu, maimakon sanya ƙiyayya a tsakanin al'umma. To wannan yana daga ciki. Sannan akwai manazil, duk inda mai bincike ya kai da bincike ta kowace hanya ya gane cewa auren nan ba shi da kyau, to ya sani cewar akwai kuma hanyar da zai koma ta kan manazilul qamar, ya fitar da ranar da ta dace a ɗaura auren, da taimakon Allah wannan auren zai zama sa'idin aure. Shin me isa al'umma ba za mu dinga nazari mu fito da wannan ba?
To, na ga lokacin yana yi, ban sani ba ko akwai wani saƙo.
Saƙon da nake so in ce shine muna nazari wajen fito da irin waɗannan al'amura domin amfanar da al'ummar duniya, domin wata dai guda ɗaya ne a duniya kuma manazil guda 28 ne. Ya zama duka wanda bai ɗaura aure ba, idan Allah ya sa yana da sha'awa, idan muka fitar za mu sake shi a duniya ya zaɓa domin ci gaban rayuwarsa. Sannan wanda aka ɗaura yake cikin matsala, za mu fitar da sunayen Allah ta kan wannan manazil da zai ɗauka shi da kansa ya roƙi Allah domin Ubangiji ya canja masa, ba sai ya je kotu ko ya shiga cikin halin fitina ba.